To, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan bidiyo da muke yi game da trading. So kamar yadda na yi magana, za mu yi magana akan controlling emotion. Wannan bidiyon zai focusing ne akan controlling emotion. Yes, dukkan ɗan adam akwai emotion a tattare da shi, ba yanda za a yi ka ce ka cire emotion daga ɗan adam. In babu emotion, to it means babu rayuwa kenan, ba zai yiwu ba. Hatta trading ɗin da kake ai emotion ɗin ne yasa kake trading ɗin, saboda ka samu wani abu, kana son ka samu kuɗi ko wani abu makamancin wannan. So na farko, kai identifying emotion ɗin naka. Yes, ka san kana da emotion. So yaya za a yi kai channeling wannan emotion ɗin naka zuwa ga abin da kake so ka cimma? In trading ne, zuwa ga zama profitable trader. Profitable trader ba wai baya faɗuwa bane ko baya asara, yana asara sannan yana samun riba, amma ribarsa ta fi asararsa yawa. So na farko abin da ya kamata mu sani shine a trading akwai abubuwan da kar ka yi su in kana son kai nasara ko kai controlling emotion ɗinka. Na farko, ya kamata ka sami ilimin sanin patterns da strategy ɗin da za ka yi amfani. Idan baka san patterns ba, akwai PDFs da yawa da za ka iya downloading pictures na chart patterns, wanda wannan yana nuna reversal ne, a'a wannan yana nuna continuation ne, waye. Za ka iya printing ka ajiye kana kalla ka ga wane pattern chart ɗin kai forming da za ka iya shiga trading da shi. Ko kuma a'a akwai wasu indicators da kake so ka yi amfani da su, to ka sa ka gani shin wani indicator ne ya fito wanda kake ganin lallai lallai wannan chart ɗin yana nuna ma waje kaza za a tafi. Wanne yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kada ka ɗauki random trade, kada kawai ka ɗauki trade saboda kana son kai trading. Yes, ko profitable traders suna yin wannan wani lokacin, emotion yana sawa su yi wani abu makamancin wannan. Amma ka ƙoƙari ka kiyaye ɗaukan trade ko ta halin ƙaƙa dole sai ka yi trading. A'a, ka jira idan ka ga pattern ɗinka ya fita, to sai ka shiga trade. In bai fita ba kuwa, sai ka haƙura. In chart ɗinka ya zo a support level kana son kai longing, to kaga wannan a support yake, kuma kaga RSI ɗinka ko stochastic ɗinka ya nuna oversold, so kaga zai iya juyawa sama, to zaka iya shiga trading. Kaga kana da dalilin da yasa ka shiga trading. Sannan kar kai over trade. Dan ka samu riba a trading, kar ka ce lallai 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 sai ka koma ka samu wata riba. Garin nemo wannan riba kuma sai kai asarar ribar da ka samu, sannan ka ɓarnatar da dukiyar account ɗinka. Again, abu mai muhimmanci a trading shine stop loss. Take profit zaka iya ɗauke mar ido in ka san tafiyar token ɗinka, amma shi ma yana da kyau ka sa. Amma kada ka shiga trade babu stop loss, ya taƙaita ma asararka. Asara ba ta da daɗi, amma taƙaita ta yana da matuƙar muhimmanci a harkar cryptocurrency. Sannan kada ka taɓa tafiya against the trend. Idan moving average ɗinka ko trend ɗin da ake kai is uptrend, kada ka ce lallai kuma za ka shiga short, ma'ana za ka shiga short trading. Idan trend ɗinka is downtrend, kada kuma ka ce za ka yi longing, sai kana da wata ƙwaƙƙwarar hujja. Aka ce trend is your friend, yau dole ka bi trend. In ka ƙi bin trend kuma, mafi yawanci za ka samu matsala. Akwai abin da ake kira da FOMO. Kada ka yi FOMO, fear of missing out. Kada ka ga token ya riga ya tashi, ba a shiga token yana tafiya. A'a, ana shiga token ne yana ƙasa ya tafi da kai. In ka ce za ka bi token yana sama, so da yiwuwa wannan matakin da ka shiga token ɗin a lokacin zai juyo. Zan nuna misali a chart ɗina yanda za ku fahimta sosai. Ban kada a yi FOMO. Ban da revenge trading, ma'ana ka yi asara a trade, kawai ka ce kai kuma lallai lallai sai ka koma cikin wannan trade ɗin ka dawo da kuɗin da trade ya ci ma. Ba a haka. Ka yi haƙuri ka nemi entry. Idan babu entry a wannan token ɗin, to ka yi haƙuri ka tafi ka nemo wani token ɗin, kamar yadda muka yi video a kan yadda ake neman token. Wannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci a trading. Sannan akwai abin da ake kira da top down analysis. Ka yi analysis ɗinka ka tabbatar a 1 hour kake trading, ko a 4 hours kake trading, ko a 1 day kake trading, ko a 30 minutes kake trading. Dole wannan su nuna ma trend ɗaya. A 1 hour kake, dole one day nuna ma cewa uptrend ake, to sai ka trading up a 1 hour ko a 4 hours. Kada wancan trend ɗin ya nuna ma a downtrend ake, kai kuma ka ce za ka zo ka shiga uptrend a wannan ƙasa da 1 hour ɗin, ko a 30 minutes, ko awa ɗaya, ko a 4 hours. Ya zamana cewa kana amfani da top down analysis. Za mu nuna shi a yanzu a chart, sai mu jira mu ga ya shi wannan top down analysis ɗin yake. Insha Allah za mu yi shi daki-daki yanda kowa zai fahimta domin mu yi nasara a trade.
Akwai abin da ake kira da journaling. Ka ringa rubuta nasarorinka da asararka da dalilin da yasa ka yi nasara da dalilin da yasa ka faɗi a trade. Shi ake kira da journaling. In baka journaling, to za ka ringa shiga trade ne kawai kana fita anyhow. Ko asara ka wani lokacin a trade, ka yi murna, saboda me? Ka koyi wani darasi da za ka gujewa. Ba za wai ka taɓa guje wannan darasin har abada ba. Maybe za ka iya maimaita shi sau ɗaya ko sau biyu wani lokacin, amma dai za ka taƙaita shi. Shine abin da muke magana. So yanzu bara mu shiga cikin TradingView domin mu ga wannan abubuwan da muka faɗa a aikace. Ku biyo mu insha Allah. To yanzu ga mu a cikin TradingView. Kamar yadda na ce za mu duba wannan abun practically, ga ni a cikin TradingView yanzu. To sorry, yanzu tana portrait, bara in juya ta saboda mu ga features ɗin duka. Mun ce za mu yi lesson shi kansa akan yadda ake amfani da TradingView, wasu small features haka little. To yanzu kun ga wannan chart ɗin BAN ne, BAN USDT. Ku duba ku ga wannan token ɗin. Za mu yi top down analysis akan wannan token ɗin, ma'ana za mu duba mu ga a wani trend yake domin mu shiga trade ko kar mu shiga trade a wannan token ɗin. Kun ga chart ɗina yana saman moving average. Wannan moving average ne a 50 EMA, gashi 50 EMA a nan wajen, gashi na taɓa shi, 50 EMA. So zan iya ƙara 100 EMA saboda in duba in ga ko a long term yake, tunda wannan average term ne ko middle term ne. So sannan yanzu bara in duba, zan taɓa nan wajen 1 hour ɗin nan, kun gani, bara in mai da shi 1 day mu gani. Yawwa, 1 minute. Yawwa, to ga 1 day. To bara mu ga a 1 day ma a uptrend yake ko a downtrend yake. Yawwa, to ga chart ɗin, bara in gyaggyara shi kaɗan. So kun ga a one day, in muka bi wannan ɗan chart ɗin haka, a one day ma ya fasa moving average ɗin, yana sama. To kun ga a sama yake kenan, na ɗaya kenan. Za mu iya duba 4 hours mu gani shin shi ma a uptrend yake. Har one week za ka iya duba ka gani. Duk one week ya yi nisa, amma shi ma ka iya duba ka ga a wani trend token ɗin yake. So kun ga a 4 hours ma yana uptrend. So bara mu tsaya mu gani a 4 hours. Abinda nake magana na FOMO shine, ko bara mai da shi 1 hour, chart ɗin zai fi fita da tsayi. Abinda muke kira da FOMO a nan shine, yanzu idan ka duba nan, watakila kana buɗe chart ɗin nan, a lokacin da ka buɗe chart ɗin, token ɗin yana wajen nan. Ku duba ku gani, akwai wani resistance a wajen. Maybe token ɗin yana wajen nan, ka shiga chart ɗin, a token yana tashi, yana tashi, kawai sai ka faɗa da tunaninka zai ci gaba da tafiya sama. To amma me ya faru? Kana shiga sai ka shiga a liquidity. Da ka shiga a liquidity, sai aka grabbing liquidity, sai aka yi ƙasa da kai. Kun ga inda ya zo ya closing a nan wajen. Do gashi yanzu yana ƙoƙarin forming wani candlestick wanda bullish candlestick ne, amma ba za mu sani ba tafiya zai ci gaba da yi ko sauka zai. Kun ga yana ɗan harbawa. So dole ka jira ka tabbatar da entry mai kyau kafin ka faɗa cikin trading. Yanzu kamar nan a misali, ai ga token yana ranging a nan wannan wajen, ai kun ga band ɗin yana ta ranging a nan wajen. So za ka iya duba RSI ɗinka ko stochastic ɗinka ga a oversold yake ko a overbought yake. Sannan za ka iya zana chart pattern ka gani, a'a, ina wannan token ɗin ya nufa. Maybe idan ka zana chart pattern ɗinka ka ga cewa in token ɗin ne breaking nan wajen, to da alaman zai ci gaba da yin sama, to sai kai targeting ɗinsa ka shiga a wajen nan, ko ka jira ya retesting, ko ka jira ya retesting. Saboda yanzu a misali nan wajen da ya breaking, sorry, nan wajen da ya breaking, a nan wajen da ya breaking, ba lalle ba a wasu ba sa son ka shiga trade kawai yana breaking ka fada. A ka jira confirmation. Confirmation in the sense that wani candlestick din ya fito ya retesting. Kun ga a nan wannan candlestick din ya fito, sai ya ƙara taba wannan line. So a lokacin da taba wannan line din, anan zaka placing order ka, sai ka sa stop loss ɗinka a wani mataki irin ɗan ƙasa da inda ya fasa ɗin nan, gudun ka kai asara. Tight stop loss kenan. In ka sa tight stop loss ɗinka, kaga shi kenan, ko da ya fasa, asarar da za ka yi kalilance. In kuma ya ci gaba da tafiya, shi kenan, kawai ka ci gaba da tafiya. Kaga yanzu wanda ya shiga daga nan wajen, Wanda ya shiga daga nan wajen zuwa nan, ai ba ƙaramin riba yake ciki ba yanzu. Haka kuma in token ɗin ne ya kasa fasa wajen ne ya fara ranging a nan, to za ka iya samun entry a nan, sai ka sa stop loss ɗinka a ɗan sama da zummar zai dawo ƙasa. To in ya taho, kaga ba ƙaramin riba za ka ci ba kenan. So wannan su ne abubuwan da ya kamata ka sani wajen maintaining ko controlling emotion. Dole ka san su, dole ka san su. In ba haka ba, za ka yi ta bawa kasuwa kuɗinka, wasu suna cinye ma kuɗi a banza a cikin kasuwa. Kai controlling emotion ɗinka, ka san dalilin da yasa za ka shiga trade, ka san dalilin da yasa za ka yi long, ko ka san dalilin da yasa za ka short. Shi yasa in baka da ilimin abin, to ya kamata ka nemi ilimin abin kafin ka faɗa. Ba da ka ake trading ko guessing ba. In kana guessing trading, to gambling kake, caca kake yi, caca kake yi. To ina ganin da wannan ɗan takaitaccen bayanin da na yi, insha Allah zai taimaka mana wajen controlling emotion. Sannan at the same time za mu zama profitable traders insha Allah. Allah ya samu dace. Sai mun haɗu a wani bidiyon in Allah ya yarda. Na gode.